A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'an bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin takaituwar gashin kai. Mutum ya ga gashin kansa ya yi wani kore-kore, ya ƙure sosai, ya zama watan kaɗan-kaɗan fatar gashin kansa take gashi ko kuma fatar jikinsa. Da abin da Shafi Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 70, babul jimi, babi da yake magana akan harfin jimi, yake cewa duk wanda ya ga gashin kansa ko gashin jikinsa ya ragu ya koma kaɗan yake fitowa, lalle wannan yana nuna cewa haƙiƙa akwai wasu ayyuka da za su yi daidai da sunna a gare shi da zai faru a gare shi. Saboda mafi yawa wanda suke cin halal za a gani su suke zama cikin ƙarancin gashi saboda ba su da ƙiba. Amma da suke cin haram za a gan su ɓulɓul, za a gan su ko ina ya cika a gare su, in dai ba ya zama to halittar haka take ba, za a gani su ne mafi yawa suke cin haram, za a ga gashi ya fito a jikinsu. Saboda haka duk wanda a gan shi ƙyangyamamme, ramamme, gashin sa bai hitowa sosai, mai wahala yake ci. Jama'a, duk wanda ya mafarkin gashin sa bai hitowa sosai har tufafi yakan yi yawa a gare shi, to lallai haƙiƙa mai yiwuwa alkhairi ne mai sabunta zai samu a gare shi, kuma mai yiwuwa ƙila wasu ayyuka wanda Allah zai yarda da shi zai yi su. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.